Ta tabbata Ummi Rahab ta haifi 'ya mace. Rikicin Hassan Makeup da Mai Bakin Kiss ya ɗau sabon salo. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Ummi Rahab da Lilin Baba sun cika fal da farin ciki, inda suke ta murna da kuma tura saƙonni a shafukan sada zumunta na hotuna da kuma bidiyoyinsu da su da sabuwar 'yar da suka haifa. Wanda hakan ne ya jawo hankalin al'umma da kuma mutane suke ta turawa waɗannan jarumai biyu saƙon taya murna na samun ƙaruwa. To sai dai kuma a halin yanzu mutane da dama da kuma 'yan Kannywood sun tuttura saƙonninsu, wanda hakan ne saka aka yi ta musu murna saboda Ummi Rahab irin rawar ganin da ta taka, tana tsaka da ganiyar tashe a masana'antar Kannywood, amma ta zaɓi ta je ta yi aure ta rufa kanta asiri. To gashi dai Allah Ubangiji ya albarkaci auren nasu da 'ya mace. To masu sauraro, ga kaɗan daga cikin faifan bidiyon dai da Ummi Rahab ta wallafa, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe. Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine rikicin Hassan Makeup da Mai Bakin Kiss ya ɗau sabon salo, inda har yanzu fa faɗan ya ƙi ƙarewa. Hassan Makeup dai da Mai Bakin Kiss sun fara faɗa ne tun bayan da aka je kama ita Mai Bakin Kiss ɗin, wanda Momee Gombe ita ce ta saka aka kama ta. To daga bisani kuma Hassan Makeup ya yi bidiyo ya ce ya gode wa Allah da ya ji an kama Mai Bakin Kiss. Ziginsa ta yi aiki, saboda dama shine ya zuga Momee Gombe da akan duk yadda za a yi a tabbatar an cafke masa Mai Bakin Kiss. Wanda hakan ne ta kai ta kawo rikicin nasu ya ɓarke, wanda har a jiya suka yi ta cacar baki, wanda bidiyon da muka kawo muku kenan. Wanda a halin yanzu kuma faɗan nasu yana nema ya zama fitina, an yi an yi, yanzu kuma yanzu abin ta ƙi rabuwa. Wanda a halin yanzu kuma Hassan Makeup dai na nan kan bakarsa na sai an je an yi wa Mai Bakin Kiss rashin mutunci. Wanda ita ma Mai Bakin Kiss ɗin fa ba shiru ta yi ba, ta fito ta ƙara mayar masa da martani, inda daga nan ne fa yaƙin ya ɓarke. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan fayafayen bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Update, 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 mutane a gurguje dai ku
Na atina bakin wuta ko? Sai dai na atina bakin wuta obda ta yanzu baki da obda ta wallahi sai dai cika na atina bakin tsele. Sai dai cika na atina bakin wuta. Shai ya tsinin nawar ta ki arme ta ki zaman mishi har yanzu tana yawan karuwanci. Ke ma shai ya ci wannan ki ma wai ta yi take kuka da Momee Gombe ta rihe ki. Dan uban atina bakin wuta in ta san ta yi kuka ta ki hana ki abin da ke yi. Basar labarin abin da yake ashe ke karamar iliska ce matar da haka mace ake a tuna bakin tsele gutsun wakki a tuna ga bakin wuta ga sako a tuna bakin wuta ubanki ya ɓura ya ci mai cin tsinin gutsun uwaliki a tuna bakin wuta dan mai buga uwarki. Kin ga duka wannan jikin nawa duka a tuna bakin wuta na shiga gutsun uwalki na yi wasan gala a ciki. Na wuto shi mu duka duka 'yan Nijar ta zaga.
Update, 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 mutane a gurguje dai ku fito ku ji gagara ba dan karuwai da 'yan daudu me zan faɗa.
Iya abin da ya same ni ya ishi wa'insu matan da yawa makaranta. Gashi na yanzu kaf duniya ni nake trending, haka ma Allah alhamdulillah, sunan da ban ba da an ƙara min suna. Amma ba ku sani mata, wallahi iya abin da ya same ni ya ishe ku ishara ta kar ku yadda tsautsayi ya sa kuna yi shigar banza. Gani nan yanzu sai posta na ake, ana daɗa tsine min akan abin da an cuce ni, an zalunce ni, an tursasa ni. Mutane ba ku fahimta ba, wasu daga ciki saboda jahilai ne ku, ba ku fahimci an yi amfani da ni ba ne don a wanke kai. To amma sai ya kasance yanzu sai yawo ake da bidiyoyi na, ana posta ni gidan jarida Freedom Radio, wace gidan jarida ce, wanda gidan rediyo ne, akawun YouTube kala kala ke duk wani platform za ku ga mai bakin kiss ce a yanzu da ke kutumar uba. To inda nake gode Allah, duk inda ku ga an posta ni, ku ga kaina a rufe, hijabi ne a jikina daga ƙasa har sama, ko kuma dai ku ga dai kaina a rufe, babu wata shiga ta banza wadda ranar gobe kiyama za a sassoya min cinyoyina.
Wai yaya kika ce an tursasa kin haɗi maganganu akan Momee Gombe? Yanzu ke kina kallon kanki 'yar duniya.
Ake kama
Hal aka miki wayo aka kama ki. Ke 'yar yunwa kuɗi zaki sai a tare shinkafa ko?
To, a tare bakin
An ce ki fito za a yi talla. Kika fito. Ai Momee Gombe ko za ta yi iskanci ya huce duniya ta sani saboda dan mutunci dan mutunci. Balle ma batta an ga yarinya tana tashe shi ne ake bakin cikin ta. Haba mai bakin kiss.
Mareniya ce dan mai cin uwa a tana bakin wuta.
Haba mai bakin kiss.
A tana ruwa ruwa.
Momee Gombe ki yi haƙuri, kin san shi wanda yake abu in ya ga wani ma ya tashi sai ya ce haka ne.
Wallahi kuma karuwanci ita na wahala ne ma take.
Ita tayi tayi ne bata yi ba tashe, shi yasa ta zo ta ce wai kina yi. Wallahi Momee Gombe na sani. Duri bai ya burge.
Na bakin wuta gu.
Asan hauka yake ko? To ki ma mahaukaciya ce, amma ni kuma ni ne uban shi a haukan. In gaya miki.
A tana bakin wuta.
Kuma kakki mance kwanan shaba a tuni.
Karuwa.
Daga wata ba mu muka bata kuɗi ta saya mu katifa fa. Dan jaraba ta tsere da kuɗin. Har yanzu shiru.
A tana bakin wuta.
Ashe uwar karuwa ce, dole ta cuci ɗan Daudu.
Bakin wuta. A tana bakin wuta.
Momi Gombe.
A tana bakin wuta. Gutsun uwarki a tana bakin.
Momi Gombe, Momee Gombe, fatan alkhairi, ki mai da golo baya, ki huddo dubu dubu, ki huddo dola, ki sha'anin.
A ita ta ci dubu, ta ci dubu sai ce to tunda ta karya mata bakali. To ni ƙarya iskancin ma ashe keke ni dan iska nake, dan iska nake zan ce ba a kama shi ko.
Shine dai. Gashi ya kamata yau ɗan iska ce.
Kira ku kin ƙarya iskanci ke yi a ta na bakin wuta.
Neman abinci.
Duhun dirmin gutsun uwarki.
Daga ki fito a yi talla, daga ki fito a yi talla. A kwashe ki.
Rafa a kama ya iska. Kin ga wancan duwatsun na bayan mu.
Wai da dare.
Wancan duwatsun na bayan mu duka sai mun tusa su a cikin a ta na bakin wuta sai mun sa su.
Duka da gutsun a
Billahi lazi dan duhun dirmin gutsun uwa a ta na bakin wuta kwana jaba.
Update, update, dan Allah ku duba min kasan wandon Hassan Makeup, ba gwaiwa bace ba kuwa? Ni na ga kwatuwar gwaiwa, anya ku Hassan Makeup ba gwaiwa ce ta tsiro maka ba? Bala'in da kake ja mutane shi ya kare maka. Na rantse da Allah ku duba wajen da ya yage a wandon Hassan Makeup. Katuwar gwaiwa ce kimemiya, ga ta nan ta yi cycle, ta nuna alamun ta kusa kai shi lahira. In Allah ya da wannan gwaiwa ita ce ajalinka, mutsiyaci tsinan ne Hassan Makeup. Alfarman manzon Allah, gawar ka sai dai a kwashe, ba dai a yi mata wanka ba. Allah ya haɗa ka da mugun ji da mugun gani. Bala'in da kake nema min Allah ya haɗa ka da shi. Wannan gwaiwar da nake leƙawa gashi nan nake gani, Ubangiji Allah ya sa ita ce ta narke ta zama ajalinka. Kai ba, ni ba, in dai ina da rai ina da numfashi, sharrin da kuka bi ni da shi, so san da kuka yi ku tozarta ni, ƙazafin da kuka so ku yi mini, tirsasanin da aka yi, aka tozarta ni, aka ci mu mutunci, alfarman manzon Allah inda ina da rai, wannan gwaiwar ita ce ajalinka. Ku leƙan wandon shi da Allah da kyau, wai ko ba katuwar gwaiwa bace ba ta masa cycle, ga ta nan gwaiwa ɗan mitsitsiyar gwaiwa ita ce ta kashe ka, la'anan nan Allah kaddararre. Kawali magana ake ta kawali.
Alburu uba tsinan na yarinya ta shi za a ɗarme ta, za a kai ta gidan yari. Ta take ya himin yanzu dai anan gurin alburu uba sai wari. Na rantsi da Allah anan gurin ban da wari ko na tabbata wallahi anan ban da wari. Lokacin da ta gama mutane daki da wari. Na rantsi da Allah wari alburu uba sai gyatsi nan aso a ce wallahi an kai ta. Yala asara baki da guri a rayuwa sai shanya matan mugun alkaba'i da shanya matan wai kice wai an ka wai ga bidiyon mu gombo a tura miki kuɗi ki tura matan ke me zaki da kuɗin to sai kin mata sai uwarki mata mata za a saki wani sabon huɗu wani sabon kuɗi. Shi igiya ya alburu uba yala asara yala karuwa ya kuturwa ya alburu uba ya a tana bakin wuta. Wannan irin wannan aka fa gama mai da ita ɗaki guda kashi ta naki. Wari dai a nan gurin ko wallahi a nan gurin ba sai an haɗi wari wari wannan hijabin billahi lazi wari ne kaman ya kashi ta ilburu uba shi igiya tsinana kin ka wani el uwarki bar da fata dan uban ki uwarki a gidan tselan uwarki ta zama el uwarki ya asara ya karuwa. Wannan takaicin da take bani
To ma sauraro, anan muka karkare cakwalkwalin labarin, kar ku manta, amma kafin mu tattara ga bitan muhimman kanunsu. Kun ji cewa ta tabbata Ummi Rahab ta haifi ya mace, inda a halin yanzu manya-manya a masana'antar Kannywood suka yi ta tura masu saƙonnin murna da taya murna da kuma congratulation kan irin ribar da kuma nasabar da suka samu na wannan ƙaruwa. Inda aka yi ta mata fatan alkhairi kan yanayin da ƙaramar yarinya ta ba wa manya kashi. Wannan kashi dai da muka ce ƙaramar yarinya ta baya shine Ummi Rahab ta kasance mafi ƙarancin shekaru a zamaninta, amma kuma ta yi aure ta fita a harkar saboda ta rufa kanta asiri, wanda manya da yawa ba su yi ba irin su Rahama Sadau, Hadiza Gabon, Nafisa Abdullahi da sauransu. To su ma dai Allah ya ba su mazaje na gari, amin. Kana daga nan kuma kun ji cewa rikicin Hassan Makeup da mai bakin Kiss ya ɗauki sabon salo, inda halin yanzu har ila yanzu fa faɗan nasu ya haƙi ƙarewa. Hassan Makeup dai yayi da Murja a kwanaki, yanzu kuma yayi da mai bakin Kiss, inda halin yanzu rikicin nasu dai ya ci gaba da ta'azzara. To ma sauraro, ana muka karkare labarin, kar ku manta ku danna mana subscribe da kuma alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.